Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shiri na musamman. A cikin wannan shiri na musamman za mu tattauna ne dangane da batu na tsaro, wanda yake labari ya riga ya rakaɗe duniya akan irin ababe da aka samu a jihar Kaduna na rashin tsaro. A shekarar jiya jiyan nan aka samu labarin abin da ya faru a airport, wato tashan sauka da kuma tashin jirgin sama na Kaduna. Sannan kuma ɗazu-ɗazu kuma muka samu labari na abin da ya faru jiya da dare a ainihin tashan, ko kuma in ce a hanyar jirgin ƙasa, wato dogo, wanda yake a yanda labaran ya zo bai fi saura kilomita 20 zuwa Kaduna ba, aka ce wani abu ya tashi wanda har ya sanadiyar lalacewar taragon jirgi ko kuma kan jirgin da makamantansu, wanda ya sa mutane suka shiga cikin wani hali. Ganin idon ku za ku riƙa ganin bidiyo da mutane wanda suka ɗauka a inda abin ya faru da dai wayansu batutuka daban. Ganin haka ya sa Salinga TV muka garzayo gurin wayanda suka shahara kuma suke ba da shawara ba gajiyawa akan harkan tsaro, wanda na tabbata duk wanda yake bibiyan irin shawarwarin da suke bayarwa, to zai yi sha'awan ina ma a ce gwamnati ta ɗauki shawarwarin, to ƙila da an ɗan samu sauƙin wayansu abubuwa. Wannan kuma ba kowa ba ne illa Mejo Galma Ritaya. Mejo, salamu alaikum.
Sannu a Salisu Umar Salinga, na gode da kuka zo gidana yau ku muni wannan interview.
Masha Allah. To alhamdulillah, na farko dai muna godiya da ka ba mu dama, duk da baka daɗe dawo daga tafiya ba, amma kuma ga hanya ga, amma kuma duk da haka ka ba mu zarafi mu zo mu ganka.
Eh, gaskiya ne. Eh, ran da ka buga min waya ina Niger. Na ce maka zan dawo, amma ka san yadda hanyar yake tafiya, in ka fita sai ta Allah.
Sai ta Allah, gaskiya ne.
Go slow din hanyar nan da kuma hadarin da ke hanyar nan ba wasa.
Subhanallah. To alhamdulillah, tunda Allah ya dawo mana da ku lafiya.
To na gode.
Masha Allah. Dangane da batun tsaro, a jihar Kaduna yanzu ya zama labari duniya.
Wallahi.
Ga tashin sauka da tashin jirgin sama, ga kuma ainihin jirgin ƙasa shi kuma. Menene kake ganin wayannan mutane suke ƙoƙarin suna mutane?
Wallahi Salisu, abun ba daɗi. Abun da sa na ce maka ba daɗi. Kare Kaduna nan, in ban da Kano, duk arewa nan ba inda kai Kaduna dai maganan cinikayya ne da investment da me da me. To sai gashi ana so a mai da Kaduna saniyar ware. An ba mutane tsoro. Wani abokina, wani retired general, ya bugo mun waya daga Kaduna, amin daga Lagos jiya. Yana tambaya na, yace wai shin Kaduna nan ne da muka zauna ko muka yi Defense Academy? Nace shi ita ce. Yace ya abun ya zama haka? Nace ni ba zan iya faɗi ba, amma kai dai kana ji abubuwan da ke faruwa. To me za mu ce ne? An ƙara yawa, an ƙara abunan talauci, an ƙara son abun duniya kuma ga sha shigo, babu son tsoron Allah ya rage, wanda yake mutane za su iya sai da ba ma na kusa da su ba, har yan uwansu ma suna na jinin su suna sai da don samu abin kashewa.
Na jiki, na jinin su ma.
Ka gane ko? To abun faɗi a nan shine kamar yadda ka faɗi, in abubuwa dai sun faru, aka yi ƙoƙari a san me ya kawo su. Bayan an san abin da mai kawo su, a yi maganin yaushe ne kuma me za a yi a hana irin wannan abun ya sake faruwa, kada a sake ganin irin shi kuma. To duk irin wannan abubuwa biyu da kai magana a kansu duk sun faru na fari, na biyu, waɗansu ma na uku. Ka gane ko? Ko da yake sun fito ta hanyoyi daban-daban ne, amma abin da ke faruwa yanzu, menene ya faru har aka kawo ga yanzu? Ka gane ko? Bari ba ƙaramin misali kamar na airport ɗin Kaduna, wurin saukan jirgin sama da tashi. Ai ba yau na ɗaya, ai ba na ɗaya An yi na biyu.
Ba na ɗaya ba ne.
To an ce an sa mai aikin shi, an yi na ɗaya, an ce an sa investigation, bincike. Mai bincike na ya nuna ina ne ya nuna
Samu baraka.
abunan Yawwa, raka har wani abu ya faru. Ka gane ko? An nuna ko da yake ba hanya ɗaya bane, amma me aka yi can da zai hana a sake samun wani bridge? Ka gane ko? Shine abun tambaya a nan wurin. Ɗaya kenan. Na biyu, na hanyar jirgin na yau ya fara. Su sau nawa direbobin jirgi suna complain ana harbin su, suna da wucewa ne injin din. To an yi wanda aka sa bomb din akan hanya wancan kwanakin ba, aka ce ba abun bai yi ƙarfi da yawa ba, shi sa jirgi ya iya wucewa.
To ga wannan.
Wannan bai isa ya zama gargaɗi ba next time idan sun yi experiment ne ai su ƙara ƙarfin abin da za a yi don su samu su buƙatar su.
Ƙwarai kuwa.
To kaga yadda muka kai kenan. Me ya kamata a yi lokacin aka ce za a sa Wani sensor daga nan duk mun sani haka abu yake faruwa. Idan wani abu ya faru na da za a ce akwai hanyoyi da za su tsaye da shi, amma ba za a yi ba.
Amma
Sai kuma a fara blame game, a fara cewa laifin wane ne, a waye da waye. Ka tuna, na tabbata bai kai wata ɗaya ba kuka je wani jirgi ya taso daga Lagos za shi Ibadan, aka ce jirgin na tsaya a daji, mai ya ƙare.
Kwarai kuwa.
I mean-
Irin abin nan, kwarai.
To kaga duk wani breach of security ne.
Kwarai kuwa. Kuma ya kamata wannan a gurfanar da su kotu a hukunta.
A yi bincike Najeriya.
Saboda rayukan mutane ne suka
Mutanen Najeriya kuma su ji ga abin da ya faru gare su, kuma gane ba. Kuma duk da aka yi irin wani attack, zaka ji an ce an kashe mutanen, amma ba za ta bari mutum ɗaya da za a kama a zo a yi mishi tambaya, a yi mishi tambayoyi, yaya su waye suke bayan su, ta yaya suka shirya wannan abu, kaza kaza kaza, sai a ƙyale. So in ba tare da kana da information ba, ba za ka iya samun yadda za ka daƙile abin da zai iya faruwa kuma gaba ba. We have to be proactive.
Wato Major, idan muka duba al'umma, hankalinsu ya fi kwanciya a tafiya a jirgin ƙasa saɓanin hanya da kuma jirgin sama. To kamar ɗazu da nace maka, to me mutanen nan, ma'ana su 'yan ta'addan nan, me suke nufi kenan?
Yawa.
Domin yanzu kaga suna nuna mutane cewa kai, ko jirgin ma ba mu ga daman tada ku bane ko?
Ɗaya kenan. Sun nuna wannan da ai wani abu da suka yi na da farin nan gwaji ne ai, sun nuna za su iya yi. Na biyu kuma, ina so mutane ko lokaci ni da kake ganin na intelligence, aikin intelligence ana yin shi kuma ana aiki da yanayi yadda lokaci yake. It goes with time. Yanzu ya kaman ga bukukuwa suna zuwa, bukukuwan azumi, Easter, menene da menene menene, amma mainly na mutane da yawa an haƙura yanzu ana neman dukiya, ana neman kuɗi. Anything can happen. Ka duba, ka tuna an yi convention a Abuja, ka gane ko? Mutane da yawa sun ta jin tsoron dawowa ta kan hanya dan an san bayan an gama din kuma ba su dawo ranar da aka gama din ba, suna jin tsoro domin sun san, to ba su san akwai informants wanda ke suna nan tare, suna ba su labari kaza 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 kaza.
Aka tafi Leƙen asiri, wato su ma suna da nasu.
To idan da za a investigation, a sa bincike na sosai da sosai, za ka cimma wannan attack ɗin nan na jirgin nan akwai connection din
Wato da ɗan gari akan ci gari ne.
Mutanen da ke cikin jirgi, important people da ke cikin jirgin sama, I mean jirgin kasa ɗin nan, da kuma kila ana tunanin suna da daloli. Ni a gani na fa kenan. Ka gane ko?
Yes.
To amma me ya kawo shi da an sa abu nan? Last time da abun ya faru, mu ba da suggestion ai. Muka ce idan tafiya da ali da safe ne zai kawo miskila, ko kuma da daddare zai kawo miskila, ko a bari ko kuma a sa wani abu wanda yake zai zama ko rana yana ahead of jirgin nan. Ka gane ko? Yana tafiya da wani sensitive wani detector. Don wannan abu da aka sa ba wai wani irin explosive ne na mai wani electronic abu ne ba ne da jirgin sama zai daga sama zai iya detection Ko kuma ma wani remote control ko wani abu haka.
Detecting now.
Ina nasu ne wanda yake in an taka wani abu ya samu contact, kamar yadda ka san na su kila IED irin na su Boko Haram ɗin nan. To in aka sa mai ƙarfi kuma jirgin kasa mai nauyi, in ya zo irin wani abu, ai kasa zai samu Zai samu miskila, ka gane ai?
Kwarai kuwa.
So ana yi ne da mu da mahukuntan mu duk muna saurin mantuwa, ka gane ai? Yanzu ga abubuwa nan da yawa iri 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 iri. Na ce maka na yi tafiya, na je tun da na taso, ga gidajen mai na left, right and center, duk ana sai da mai. Ka shiga ka cika, sai dai kuɗi.
Eh, farashi ne ba.
To ka gani, naira 230 zuwa naira 240, amma ga man nan.
Mu ma da muka tafi Birnin Kebbi za mu dawo, haka muka sha.
To ka gani.
A hanya gashi nan.
To ka gani, ba sai ka wani shiga layi ba.
Eh, in dai kaga dogon layi to farashi ne na Amma in kaga babu layi to wannan iya kuɗin ka iya shagalin.
To ka gani. To ka gani. To ka gani, to yanda wannan abun yake shiga lokaci irin na yanzu ɗin nan, don Allah don a yi ƙoƙari a san yadda za a yi don dogayen layukan nan na motoci a gidajen mai yanzu Bai da ba zai alfanu ba, because mutanen nan yanzu suna da desperate, suna da desperation.
Kuma hadari ne.
Akwai wanda yake suna da niyan su tozarta masu mulkin ƙasa, waɗansu kuma suna yin shi dan ramuwar gayya ko wani abu haka. So kaga yawa, to ka gani, kaga maganin kenan.
akwai abin da aka yi To amma Major, kun daɗe kuna ba da shawarwari. Wani lokaci sai a ce ku wa'insu mutane ne kamar bokaye bokaye, misali inda kuna zaune ne a daji ko wasu wurare, saboda za ku ce gwamnati mun hango kaza fa ya kamata a yi kaza, mun hango kaza ya kamata a yi kaza. To amma kuma sai kaga kamar ana biris da shawarar da kuke ba, saboda me? Bature ya ce you people were there, kun san.
Abin da yasa ba za a yi bi magana mu ba, mu ba 'yan siyasa ba ne. Duk wani abu da aka yi, kila muna da za su kalle shi muna da halaka da abu nan da waɗansu ne, Wanda ke su ba su ga su abokan su ba. Amma da kamar ni, da kila wani ni dan siyasa ne, ana yi da ni, ai duk maganar da na faɗi ko da ƙarya ne, nan da na za ga an bi shi. Amma mu abu da muke yi, muna yi saboda mutane ne, saboda ƙasa. Yanzu ka ce Kaduna commercially ana so a kashe ta, ko jirgin sama ba zai iya sauka ba, jirgin ƙasa ma da ke zuwa ana jin daɗi.
Duka Alamu dai abin da
A sauka. Gashi nan, it's already showing. Da haka ake in a shirya trade fair, haka ake abu nan.
Ina.
Eh, ka dubi Kaduna dai.
Kuma ga gwamnatin Kaduna ta yi ƙoƙari, duk inda ka tafi a unguwanni zaka ga an daddasa kyamarori, kuma duk saboda irin wayannan
Ai kyamarar nan, bari ga maka amfanin su, suna detecting masu ƙwace telefon ne ko ƙwace jaka mata ko wani abu. Wani bandit ne zai shigo cikin maka cikin gari ya wani abu, wani dan ta'adda ne na sosai, irin wayannan za su shigo cikin gari wanda
Amma baka ganin matakin da suka ɗauka gab suke da su fara shigowa, tunda sun ɗau alwashi cewa za su shigo cikin
Idan sun shigo din, ka gane ko, shi kyamara ɗin nan zai iya nuna maka mutumin da zaka iya ganewa da sauri ne. Wayannan mutane suna cikin daji, dan sun shigo, sun zo sun gama tsiyarsu sun tafi, wa taba ganin su a cikin gari?
Babu.
So masu su engine power su ne informers, kuma su suke cikin mutane da kuma wanda suke sama musu kayayyaki, manya-manyan controller ɗinsu wanda suke samun kuɗi ta hanyar su da irin wani ta'adin da suke. Su ayan baranda ne kawai su.
Amma Mijo, kamar kayi maganar informant ɗin, a unguwanni zaka ga mutum baya aikin fari balantana baki, amma shine kullun sa sababbin kaya, shine shiga mota mai tsada, shine kaza, amma kuma kaga mutane sun rasa yin wani
Su bandit. Malam, malam, mu kenan nan, mu kenan. Ba wanda zai sai ce ai lokaci shi ne zo, ko ta ya dai lokaci ne. Shi yasa nace maka son duniya, kamar da nace maka wani aboki na bugu ma ya ce ya ne bai san wani abu zai faru haka ba. Nace to gashi nan, son abun duniya, mutum da zai iya kama kanuwar shi ko ma ya hada baki da uwar shi, ko kuma ya ɗauki taɓarya ya maka ma abu nan, ko ya menene menene, saboda kawai dan mutum ya samu abu nan.
Gashi nan muna gani.
So ba abin da ba za su iya yi ba, ka gane ai. So that's that.
To amma Mejo, to a ƙarshe menene shawaranka na gane da wannan abubuwa, domin gaba ɗaya hankalin mutane?
Gwamnati dole ta tashi tsaye. Idan suka bari jirgin sama ya bar sauka tashar Kaduna, ana gyaran.
Kwarai, kucin da ke ranar Abuja nan, na Kaduna shine ya zama.
To lokacin da aka yi alternative airport da nan, bari ga maka business da mutanen area nan na garin nan suka samu ba wasa gare shi ba. To idan aka bari masu jiragen sama suka ce a su ba za su sauka Kaduna ba, ai shikenan magana ƙari. Sai dai kila masu private su zo, masu private din kuma suna sauka su gudu, su ce duk abin da za su yi mutum ya kare ya je da an kai hayan su ne, amma ba za su zo ce suna jiran ka ba because of irin wannan. Amma har yanzu is not late. Sun je sun yi gwamnati su da generalori da commissioner of security, na ji suna maganganu jiya, an yi bincike kaza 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 kaza, an faɗa mutane. To abun faɗi a nan shine, wannan fili dai duk inda barikin soja yake, barikin 'yan sanda, tashan jiragen sama, dole ne ya ja mutane. Kuma an san ba cewa wai yanzu na za a ce a kori mutane da ke kusa da wurin ba ne, a ce a su ne suke ba. In kai haka nan kuma ka jawo wani abu nan, wani problem din, wani mishkilan kuma. Abun yi nan shine shawara wanda zan iya bayar, wanda yake ko ba ɗan security ba ma zai zo, duk area, rectangular area na wannan wurin, a samu wani demarcation, a ce kilomita hagu, kilomita 5, kilomita nan haka, kilomita out of bound.
Kada kowa ya ƙetare.
A giggina observation towers for early warning, ka gane ko? Amma ba za ka zo ka ce wai za ka je ka yi katanga ka kewaye Airport ɗin Kaduna, ai bai ma da kyau, bai ma bai kamata ba ma ne, ka gane ai.
Ba zai yiwu.
So that's that.
To Allah sa wannan shawara da ka bayar gwamnati za ta ji.
Amin, Allah sa
Kun saba kuma kuna yi. Allah ya taimaka.
Amin.
Masu kallon mu, kun je da muka zanta da ƙwararre akan harkan ainihin tsaro, kuma sun daɗe suna ba da shawarwari a kafafen yaɗa labarai na nan gida Najeriya da kuma ainihin can waje. To muna fatan shawarwarin da suka bayar za a yi amfani da shi, ba don ko ba saboda a ceci rayukan al'umman talakawa. A madadin ita Rukayya, a madadin ita Maryam Umar da ta riƙe mana kyamara, ni Salisu Umar da na shirya na gabatar muke cewa a cigaba da kallon Salinga TV a kowane ɓangare na social media. Mun gode.